Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon shiri namu mai suna Kunne Ya Girmi Kaka kashi na uku. Shiri ne da muke kawo muku sanannun karin magana, mu ba ku ma'anarsu da kuma tarihinsu. Ba don komai ba domin mu ilmantu sannan kuma mu nishaɗantu, tare da kuma ɗebewa kewa juna. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, kuma nake muku fatan alkhairi. Kamar yadda na sanar muku a shirinmu na ɗazu mai suna Barka da Safiya, idan Allah ya yi zan kawo muku wannan shirin na Kunne Ya Girmi Kaka a yau. To kuma Allah ya yi ga mu mun sake haɗuwa a daidai wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. Mun gode sosai da goyon baya da kuke bamu a koyaushe da kuma comment da kuke mana akan dukan wani shiri da muka saka. Hakan ya nuna kuna bibiyan mu sau da ƙafa. Muna godiya. Da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kamar yadda muka yi muku alkawari a shirinmu da ya gabata wancan satin, inda muka sa muku gasa muka ci, a bamu ma'anar karin maganar da ake cewa kwan gaba kwan baya tsallan baɗaki, inda kuma muka yi muku alkawari insha Allah a wannan shirin namu za mu ba ku ma'anar wannan karin magana, sannan kuma mu ba ku tarihinta. To abin da yake faruwa shine mutane da dama sun fafata akan wannan ƙaramar gasar da muka sa. Sai dai kam abu dai ya gagari kundila za a iya cewa, domin ba mu zata ba za a iya doke mana ita ba. Sai dai mutane sun yi ƙoƙari sosai don ana fayyace ma'anarta, amma kuma tarihin nata ne ba ma samu. Don haka dai katin gayyata da muka ba wa na ɗaya mun ɗauke, tunda ba a samu wanda ya ɗauke katin gayyatar ba. Amma insha Allahu a ƙarshen wannan shiri za mu sa gasa wacce muke ganin insha Allah sauƙaƙƙiya ce, wanda ko jaririn da aka haifa yau muna ganin dai in dai a cikin Hausawa ya tashi to zai iya doke mana wannan gasar tamu. Muna godiya sosai da sosai. Wanda kuma shi wannan gasar tamu da za mu sa muna neman na ɗaya da na biyu. Waɗanda suka fara ba da amsa da na ɗaya da na biyu su za mu gayyata cikin shirin nan namu mai suna Kunne Ya Girmi Kaka a shirinmu na gaba. To Allah ya bawa mai rabo sa'a. Sai ku biyo mu sau da ƙafa har zuwa ƙarshen wannan shiri domin jin wannan gasar, wanda kuma nake fata insha Allah za a doke mana ita, za a yi mata dukan falan ɗaya. To ba tare da ɓata lokaci ba yanzu za mu fayyace muku ma'anar kwan gaba kwan baya tsallan baɗaki. To shi wannan tsallan baɗaki da ake ta faɗa yanzu yanzu za mu fayyace muku waye shi kuma ya aka yi ya yi kwan gaba kwan baya har ake cewa an yi mutum ya yi tsallan baɗaki. To mu je zuwa. To uwa, duk inda kuka ji dai an ce kwan gaba kwan baya, to wani abu ne da aka kasa kammala shi. Sai an zo an ɗan samu ci gaba sai kuma abin ya warware ya dawo baya, kamar yadda mutane suka yi ta mana bayani a ƙoƙarinsu na lashe gasa. Tabbas haka ne, abu ne wanda za a fara amma ai ta yi kamar cin ƙwan makauniya ko abu ne a fara a yi gaba gobe a dawo a yi baya, a yi gaba a dawo baya.
Ko kuma mutum ne wanda zai yi magana an jima kaɗan kuma ya dawo ya warware wannan magana. Gaba kuma ya sake yin wata ya daɗa warwarewa, sai a ce to ai kai maganar taka gaba ɗaya kwan gaba kwan baya ce, wai tsallen baɗaki. To shi wannan baɗaken wane ne shi? Yanzu yanzu zan ba ku tarihinsa. A zamanin da can da ya wuce, zamanin iyaye da kakanni, an yi wata babbar masarauta wacce take ji da mulki. A cikin wannan masarautar kuma sarkin garin hamshakin attajiri ne mai kuɗi, gashi da tarin ilimi da dukiya, abin da ba a cewa komai. Ta kowane ɓangare wannan sarki ya haɗa komai da komai na rayuwa. Sai dai kuma mutum, kamar yadda ake faɗa, ɗan adam tara yake ko da yaushe bai cika goma ba. Duk wannan daula da wannan sarki ya haɗa da kuɗi da ilimi ga arziki ga adalci, amma kuma yana da abu ɗaya da yake ci mai tuwo a ƙwarya. Abin da ya dame shi gaba ɗaya, ya rasa kuma yadda zai ɓullo wa wannan lamari. Shi dai wannan abu da ya damu sarki ba wani abu ba ne face 'yarsa guda ɗaya tilo da ta kasance kyakkyawa, maza, 'ya'yan sarakuna, 'ya'yan masu kuɗi, 'ya'yan masu aji, masu ji da kansu da kyau da komai da komai sun yi ca akan wannan yarinya. Amma shekara da shekaru ita ta kasa fidda miji. Sai ya kasance duk wanda ya zo da cin mutuncin da za ta yi mai, ma'ana dai ta ƙi aure. Wato sa'anninta dai duk an musu aure, wannan abin ne yake ciwa sarki tuwo a ƙwarya, gaba ɗaya susuce ya rasa yadda zai yi, domin abin ya fara zama abin magana a duka ilahirin faɗin masarautun da suke ƙarƙashinsa, kuma wannan tabbas kam abin kunya ne. Mutane habaici ake mai da cewa wato dai albasa ba ta yi halin ruwa ba, ko a dinga cewa 'yar malam ta ƙi halin malam, amma ita kam ko a jikinta. Tura dai ta zo ta kai bango, a biki ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ranar dai sarki ya kira wannan 'yar tashi, ya dinga mata faɗa, sannan ya tabbatar mata da cewa ya ba ta ƙanƙanin lokaci, idan bata fito da miji ba to tabbas zai ba da ita sadaka wa almajirai ko kuma ya samu wani daga cikin bayinsa ya ‘yanta domin ya aura masa wannan 'yar sarki. Ita kam hankalinta ya gama tashi. Wato duk wannan ajin nata da komai da komai, a ce za a aurar da ita sadaka, kuma wai sadakan ma ba wani kyakkyawa hamshakin mai kuɗi ko basarake ba. Wa ƙasƙantattu za a ‘yanta kuma a bata su. Sai ta ce insha Allahu gobe baba zan zo maka da mafita, wanda kuma insha Allah nake ganin haka ne zai kawo ƙarshen wannan abu. Ya ce to tashi ki je, Allah ya yi miki albarka. Haka dai 'yar sarkin nan ta kwana ta yini bata ci abinci ba, gaba ɗaya ta rasa sukuni, ta rasa mafita, ta rasa yadda za ta yi, inda za ta sa kanta domin ta ji daɗi. Can dai tana cikin tunani wata dabara ta faɗo mata, ta yi murmushi ta je ta yi wanka ta ci abinci ta yi sallata ta nutsu. Bayan wani lokaci ta je ta samu mahaifinta a cikin turakarsa, ta iske shi inda take shaida mai hukuncin da ta yanke. Nan kuma shi ma ya yi farin ciki sosai da sosai. Ya sa aka yi mai shela cikin masarautu da suke kewaye da kuma 'ya'yan attajirai akan cewa ‘yarsa ta saka gasa, kuma duk wanda ya samu ya yi nasara shine wanda take so ta aura. Ƙarshen wata ne za a gabatar da wannan gasa, don haka lokaci ya cika, gaba ɗaya masarautar nan ta cika maƙil, duk inda ka juya jama'a ne ko ta ina.
Wasu sun zo domin a fafata da su a cikin gasar nan, wasu kuma sun zo ne domin su ba wa idanuwansu abinci, su ba wa namujiya haƙƙinsa. To haka dai gasa ta kankama. Gasar ba wani abu 'yar sarkin nan ta ce ba. Wani ƙaton rami ne ta sa aka haƙa wanda ya wuce misali, wanda kowa idan ya ga ramin nan zai san wannan abu fa da kamar wuya. In dai ba aljanu ne za su zo ba, to fa tabbas mai iya tsallake ramin nan ba ƙaramin aljani ba ne ba ma ko cikin aljanun. Haka dai ta sa aka haƙa wannan wawa keken rami, ta ce duk wanda ya taho ya yi tsalle ya tsallake, to tabbas duk talaucinsa, duk muninsa, duk arzikinsa, duk kyawunsa shi za ta aura, ba ruwanta da koma wane ne shi. Haka kuwa aka ci gaba, gasa ta kankama. ‘Yan uwa dai kada na ja ku da nisa na taƙaice muku zance, haka 'ya'yan sarakuna, 'ya'yan attajirai da ma talakawan baki ɗaya suka zo, kowa da ya taho da ya yi tsallensa sai ya faɗa cikin wannan rami. Mahaifinta dai da ya ga abin ba na ƙare ba ne, nan ya murtuke fuska, domin an fara gasar ne cikin nishaɗi, mutane da yawa suna nishaɗantarwa. To ana cikin tsaka da wannan gasa ne shi kuma Baɗake irin mutanen nan ne mutanen da masu tsayi ga ƙiba, kuma ya kasance Baɗake talaka ne shi. Ba shi da aiki sai yawo gari-gari domin ya samu labarai, yana kuma bayarwa, shi sana'arsa kenan. A haka ya zo ya samu wannan gari a cike, nan ya tambaya. Aka gaya mai gashi gashi ga abin da yake faruwa. To dama shi mutum ne mai tarar aradu da faɗin kai. Wato dai duk wani abu da ya ga ana yi ko ya san ba zai iya ba, to dole ya shiga ya yi uwa ya makarɓiya, ya fi kowa ma zaƙewa. A al'adar Baɗake ya kasance shi dai baya saka riga, wani ƙaton bujen wando ne wanda sai a zira ƙafafuwan mutane masu ƙiba guda 10 tukunna za su iya cika wandon, haka yake yawon shi. Ba tare da ɓata lokaci ba ya falfala da gudu har zuwa wannan wajen gasa, ya ga yadda mutane suke ta tsindimawa cikin wannan rami, ana musu ihu ana sun faɗi. Baɗake abin ya bashi mamaki matuƙa, sai ya raina wannan rami da aka yi. Nan take ya ja wani dogon tsaki wanda ya ɗau hankalin kowa a filin gasar nan. Gaba ɗaya aka juyo ana kallon Baɗake. Tsaki ya daɗa ja sannan ya ce, "Aikin banza, aikin wofi, me aka yi aka yi wannan ɗan guntun rami da bai fi na sa 'yan yatsuna na tsallake shi ba, wannan ai ƙaramin rami ne." Nan 'yar sarki ta fusata da kalaman Baɗake, ta ce, "To ai ga fili ga mai doki, tunda aka raina ramin nan sai ka tsallake ai." Nan take Baɗake ya ja da baya, ya taho da gudu, wannan wandon nashi yana tara iska, ai kuwa yana yin tsalle cikin sa'a Allah ya bashi, ya tsallake ramin nan. Nan waje ya ɗau ihu, aka yi ta tafi ana shewa, ana cewa Baɗake ya haye, Baɗake ya haye, Baɗake ya yi nasara, aka shiga tafa mai, ana shi kenan 'yar sarki ta zama mallakin Baɗake. Baɗake kam ya yi arziki. Wani baƙin ciki ne ya cunkushe 'yar sarki gaba ɗaya, shi kwa sarki mai zai in ba farin ciki ba. Nan aka ɗaga Baɗake aka dinga wulli da shi ana taya shi murna. 'Yar sarki kuwa ta sake kallon Baɗake, wani hawaye ya ɗan zubo mata. Ji take kamar ta kashe kanta ta mutu a wajen. Ai kuwa Baɗake da ya kula ya ga yadda mutane suke zuzuta shi, dama tun farko tsaki ya yi ya raina wannan rami, haka Allah ya ba shi sa'a kuma ya tsallake. Da ya ga mutane gaba ɗaya suna jinjina mai, sai ya ji wani girman kai ya faɗo mishi. Ya ga fa dole ya cika musu baki ya alfahari da wannan nasara da ya samu. A nan ne fa ya daka jama'a tsawa, Waje ya ɗau tsit. Ya daɗa yin tsaki ya ce, kada ku raina kanku hankali. Ai na gaya muku wannan rami ba wani rami ba ne na a zo a gani. Wannan ƙaramin rami ne, don haka ku bar wani zuzuta ni. Kaɗan daga cikin aiki na ne. Ni kam dai na kalli baɗake na ce, wannan abin dai kam ka so ka cuci kanka. ‘Yar sarki abin ya daɗa harzuƙa ta, ta ce, me kake so ka ce? So kake ka ce ba mu iya shirya gasa ba ne ko kuma me? Ɗan kaga ka yi nasara. Baɗake ya ce, ba wai haka ba ne ba, ni yanzu ma abin da nake so na gaya muku. Wannan ƙaramin rami ne da bai fi ma na tsallake shi da bayan ƙafa ba. Don haka ku daina wani zuzuta kanku. Abin gaba ɗaya ya harzuƙa 'yar sarki, ta ce, to shi kenan, ku sauke shi ya zo ya tsallake ramin da baya. Ai kuwa baɗake ya daka wani tsalle ya duro, ya sake yi wa 'yar sarkin nan wani mugun kallo, ya tafi da baya da gudu. Sai da ya gudu sosai yana zuwa daidai ramin, ko damar yin tsalle ma bai samu ba, ya faɗa wannan rami. Nan kuwa mutane aka hau shewa ana ta yi wa baɗake dariya domin ya ga samu ya ga rashi. Da a ce bai cika baki ba da shi kenan ya zama mijin 'yar sarki, wanda kuma 19 ta arziki za a yi masa, don ba za a bar mijin 'yar sarki ba ya zama talaka. A nan ne shi ma ya tashi yana cizon yatsa, 'yar sarki kuwa murna kamar kamar me. Saboda ita dai yanzu ta huta da alaƙaƙai, sunanta ba zai zube ba a kan ta auri wani talaka. Nan ta je ta tsuguna ta ba wa mahaifinta haƙuri, ta ce ya zaɓa mata cikin 'ya'yan abokansa, ya zaɓa masa wanda yake ganin tarbiyyarsa ta kai ta kawo domin a yi mata aure. Nan sarki ya sa mata albarka. Al'amarin baɗake kuwa ko sisin kwabo ba a bashi ba. To dama kamar yadda na gaya muku, Malam Bahaushe yana cikin waɗannan 'yan kallo da suka ga wannan gasar. Don haka tun daga nan ya rubuta a kundinsa na Hausa, duk wanda ya ga ya yi wani abu ya dawo kuma ya goge wannan abin nashi, sai Malam Bahaushe ya ce wa mutum, to fa kai ka yi kwan gaba kwan baya, wato tsallen baɗaki, wanda ya tsalle ya ci riba, sannan kuma girman kansa da ƙafafarsa ta sa ya daɗa dawowa baya. To kun ji asalin wannan karin magana na kwan gaba kwan baya tsallen baɗaki. To Allah ya raba mu daga aikin irin na tsallen baɗaki. Amin summa amin. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai suna Kunne Ya Girmi Kaka kashi na uku. Kamar yadda na muku alkawari, insha Allah zan saka muku sabuwar gasa wanda duk wanda ya na ɗaya da wanda ya na biyu za mu gayyace shi a shiri na gaba domin shi ma a dama da shi. To idan kun shirya, yanzu zan karanto muku wannan gasar tawa. Bace kamar yadda za ku ji Hausawa suna faɗan wata shahararriyar karin magana, ko kuma na ce ba karin magana ba, wata shahararriyar magana inda za ka ji an ce gaba ta kai ni gobarar titi a Jos. To wai me ake nufi da gaba ta kai ni gobarar titi a Jos? Kuma wace ce wannan titi da gobara ta kai ta gaba? To sai ku ba mu labarin gobarar titi a Jos da kuma ma'anar ba ta kai ni ɗin kamar yadda kuka ji ana faɗa. Sannan kuma ba lallai sai kun nemo mana asalin tarihin ba, kamar yadda kuka sani ita dai Hausa so da dama ƙirƙira ce. Za ku iya ƙirƙirar labari wanda ya yi daidai da gaba ta kai ni gobarar titi a Jos ɗin, sai ku ba mu shi. In dai ya dace da wannan magana, to insha Allah za mu ba wa mutum nasara in dai ya amsa mana ita daidai.
To, muna sauraron ku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.